To fa, ƙurun kus an yi ta ƙare. Adam A. Zango ya saki wani bidiyon Ummi Rahab ta yi zazzafar. To mu dai kafin mu ci gaba da wannan kawo muku wani labarin, kada ku manta ku mana subscribe a YouTube channel namu mai suna MJ Hausa TV. Haka zalika ka danna alamar karwa domin sanar da kai sabi sabin shirye-shiryen mu zanen mun daura. Haka zalika kada ka ce za ka yi forwarding domin ba za ka san me aka faɗa ba. Sannan muna so ka kalla wannan bidiyon daga farko har zuwa ƙarshe domin ka yanke kyakkyawar shari'a a tsakanin shi Adam A. Zango da Ummi Rahab akan wane ne ya fi gaskiya a cikin wannan al'amarin nasu. Sannan ka mana comment domin mu san menene ake ciki, ba kai kaɗai ba ne, da dama, domin mu tantance wane ne fi gaskiya a cikinsu. Kamar yadda muka ji a cikin bidiyon da shi Adam A. Zango ya yi, ya ce, "To sai me? Ni na saka ta, ni na cire ta, ina ruwanku?" Ya ce a lokacin da ya dawo da Ummi cikin masana'antar Kannywood, mutane da dama suna masu zaginsa, har ta kai ta kawo wasu ba ma masu jin Hausa ba, ma'ana 'yan ƙasashen waje, suke cewa a kama Adam A. Zango domin zai lalata 'yar mutane, wanda yake cewa har ya tabbata duk masu ganin social media a kodayaushe sun ga wa'annan bidiyoyin, domin shi ya mamanta kuɗin Paris ne kuɗin ina, har ya yi bidiyo akan wai a kama Adam A. Zango zai lalata 'yar mutane. Har yake cewa wasu suke cewa to idan da gaske ne to ya ɗauko 'ya'yansa man. Sai yake mai ce musu to su sani shi a 'ya'yansa ba wanda bai shiga harkar fim ba, in ma sani ba to su sani. To kafin dai labarin ta daure, ka danna mana alamar subscribe idan ka san sabon zuwa ne ko kuma ka san baka yi ba. Sannan ka danna mana alamar karrawa domin sanar da kai sabi sabi shirye-shiryen mu. Yake cewa hakika duk yaron sa idan har ya kasance na buƙatar wannan harkan, to tabbas yana dama ya shiga, tun ma yana yaro, tun ma bai mallaki hankalin kansa ba. To yake cewa shi yasa Ummi cikin masana'antar Kannywood ta kai ga har duniya baki ɗaya ta san wace ce Ummi, sannan kowa ya santa, ma'ana ta kasance babbar jaruma. Har yake cewa daga nan ma har wasu suka fara cewa, "Ah, wannan fa ita ce wannan yarinya karama da ta yi fim kaza kaza da sauransu," har suka fahimce ta bayan fata girma kenan. Yake cewa to shi a koda yaushe yake mai sanarwa dukkan wani wanda yake tare da shi yana so ya ci gaba. Shi yasa ko da wani hanya ne wanda ya kasance ba za ka ji daɗin sa ba ko a takura, to dole zai saka ka biya wannan hanyar. Sannan ya fi so idan ya ce kai kai, ya ce ka bari ka bari. To yake mai cewa akan hakika ya sani ko da yanzu ka haife shi yakan iya juyawa ya ƙi bin abin da ka sa shi. To amma fa da ya haka ba wai zaka ce wai ka tsine masa, a'a, sai dai ka ce Allah dai ya shirye shi. To fa ku sani Ummi Rahab ba ni ne na haife shi ba. Yace to taya zan tilasta ta sai ta yi abin da nake so? Kawai na nuna mata ga abin da nake so, ta nuna ba za ta iya ba. Sannan ba sai na fito na faɗa muku ga abin da ke tsakanin mu ba shi yasa na cire ta a cikin fim na Farin Wata. No, a'a, ni ba zan faɗa ga da kyakkyawar dalilin da ya sa na fitar da ita ba. Just kawai dai na sa ta abu, ta nuna ni ga inda nake so, ita kuma ga inda take so. To shi yasa na samu na cire ta a cikin kamfani na, wanda yanzu ba ta cikin kamfani na, tana wani kamfani ne daban wanda kuma tana ƙarƙashin kulawar su. Duk abin da suka gani daga baya to fa sai blame na wannan kamfanin, amma ba kamfanin sa ba. To jama'a, rigima dai tsakanin Ummi Rahab da Adam A. Zango so yake iya girmama. Kafin dai mu kawo muku ci gaban wannan labarin, kada fa ka manta ka mana subscribe, haka zalika ka danna alamar ƙararrawa. Hakika Ummi Rahab ta kasance a cikin Kannywood wanda kowa ya san Adam A. Zango shine babban ogansu, wanda ta kai ga har sukan cewa tun fa bata da wayo take tare da Adam A. Zango, ko kuma yake tare da ita yake tallafa mata har ta girma, wanda sukan cewa idan ba ku manta ba akwai wani waƙa fim da suka yi mai suna Kin Zamo Takara Ummi. A wannan fim aka fara nuna wannan baiwar Allah mai suna Ummi Rahab, wanda kowa ma yanzu ya riga ya sani. To ita ce har ta kai ga haka wanda yanzu har suke rigima da mai gidanta. Ka tsaya ka kasance da mu daga farko har zuwa ƙarshe domin tantance gaskiya akan wane ne a tsakanin su bayi da gaskiya, domin kuma ka mana comment don mu san me ake ciki. Hakika Ummi Rahab an kasance an santa a cikin wani kyakkyawar shirin fim da suke yi da ita da Adam A. Zango mai suna Farin Wata. To hakika tare suka yi wannan fim season 1 complete daga farko har zuwa ƙarshe tare da Ummi Rahab. To sai kuma season 2 an zo aka samu akasi, an canja ta, an kawo wata mai kama da ita kuma matsayin ita Ummi Rahab, ma'ana an cire ta. To shine jama'a da dama suke yi wa shi Adam A. Zango da ya kasance mai gidansu ko kuma ogansu, menene dalili da yasa aka aikata wannan abin? Sai yake ce musu gashi gashi shi dai yana mai sata ta yi bi hanya mai kyau, amma ita tana ganin hakan takura ce a gare ta, ba ta yarda, domin ya ce ita tana matsayin kamar ya ce a gare shi. Ko da gani yayi wasu.
Wanda suka kasance ba maza ba ne na alkhairi a gare ta, to sai ya juya ta ya kuma ce mata kada ta yarda ta yi mu'amala da su. To amma ita ganin hakan ta ce ita takura ce a gare ta, ba ta iya bin kalamansa, shi yasa ko kuma shawarwarinsa, shi yasa ita take bijire masa. Shi kuma sai ce, to tunda haka ne, ki tafiyar ki, ni na cire ki a cikin kamfani na. Turkashi, sai kuma daga baya muka zo muka samu wani labari ko kuma wasu maganganu masu nauyi daga bakin ita Ummi Rahab da aka mata tambayi akan menene dalilin hakan. To daga nan dai sai ita Ummi Rahab ta yi wata bidiyo take faɗawa jama'a akan cewa haƙiƙa idan har bai daina ɓata mata suna ba, tabbas za ta tona masa asiri, ma'ana za ta saki wani bidiyo akan abubuwan da yake faruwa daga baya wanda ba wanda ya sani, yana nan a rufe. Tabbas ya daina, in kuma bai daina ba, to za ta tona masa asiri. Tirkash, mu dai ba mu san menene ke tsakanin su ba, amma sai dai jama'a da dama sun fito suna maida murtani game da wannan abin da ta faɗa. Sukan cewa tabbas ki aje hankali, kada ki yarda ki bi zantukan makiya, domin tabbas za su kai ki su baro ki. Hakika Adam A Zango ya kasance mai gidanki, idan kika masa rashin kunya, to hakan zai iya janyowa dukkan wani manya-manya na Kannywood su tsane ki, su kyamace ki, domin su gujewa dukkan wani mu'amala da zaki tare da su, domin za su ce kin yi wa mai gidanki wanda tun kina ƙarami har kika girma yana tare da ke, yana tarairayanki, to shi ma kin masa rashin kunya, to mu da muka kasance sabi me zaki mana? To ki ajiye hankalinki. To jama'a dai da dama suke faɗan hakan a kanta, ma'ana suna masu bata laifi akan wannan abin da ta faɗa ƙarya ne, ba wani, kawai tana so dai ta rufe kanta asiri, ma'ana ko kuma ta kare kanta akan wannan abubuwa da ta yi. To mu dai ba ma hana ka abin da zaka faɗa ba, domin shawara, ma'ana ko kuma abin da ka gani shine daidai, shine daidai, naka shine naka. Jama'a dai da dama ga abin da suke faɗa. To kai ma me zaka ce? Shin Ummi Rahab ta kasance tana da ƙanshin gaskiya ko a'a shi Adam A Zango ne yake da ƙanshin gaskiya? Ka mana comment, muna masu jiran wannan amsar, kyakkyawar amsar taka. Sannan haka zalika ka danna mana alamar ƙararrawa domin sanar da kai sabi sabi shirye-shiryenmu. Ka mana share domin haɓaka wannan YouTube channel mai suna M Jibril Hausa TV, domin takuce.